Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar like.
Sunana Malama Hauwa Malam Kumbotso, shugaban kare haƙƙin Allah da Annabi da Musulmi da Hausa ta duniya.
Mun gode.
To, da me ake tafa cikin wannan shiri?
Abin da yake tafa da ni cikin wannan shiri, maganar shari'a ce da aka yanke ta ranar Juma'a, ita ce take tafa da ni. To, abin da yake tafa da ni game da wannan shari'a, akwai lauje cikin naɗi. Saboda magana ta Allah da Annabi, tun a wancan yanke hukuncin na faɗa, na ce wannan hukunci da aka yanke ba Abba Gida ne isa gida gida ne ya samu wannan nasara ba, Nasiru Gawuna ne, sakamakon aljanu da ake turawa, aka turawa jami'in hukuma aina a wancan karan. Aka tura jami'in hukuma aina aljani, shi yanke wannan hukunci a bakinsa. To, yanzu ma wannan karo na biyun ma haka ce ta kuma faruwa. Yanzu ma wannan sakamakon da aka yanke ranar Juma'a, aljanu aka tura wa alƙalan da lauyoyi, aljanu ne suka yanke wannan hukuncin, wanda shi Kwankwasa da Sunusi Lamido da Abba Gida Gida sun san na san haka, sun san ni uwar gidansu ce, ni uwar ɗakinsu ce, ni ce shugabansu. Ba su da wata wacce suke ji da ita a duniya irina, ba kuma su da wata wacce take da muhimmanci a rayuwarsu irina. Dan ni ko iyayensu da suka haife su, ni na fi su muhimmanci a gunsu, saboda ni ce nasarar su Kwankwasa da Sunusi Lamido da Abba Gida Gida a rayuwarsu gaba ɗaya. In ba ni, ba su da wata nasara a rayuwarsu da siyasarsu. To, saboda haka na san sirrinsu kuma na san komai nasu, kuma dukkaninsu babu wanda ya isa ya karyata wannan magana ta in sun jima. Dan so nake masu ji, ba wanda ya isa ya karyata ta, su kansu su Kwankwasa da Sunusi Lamiɗan, bare magoya bayan su.
To, tunda yanzu kotu ta riga ta zartar da wancan hukunci, ko ma dai me ya faru wajen zartar da hukunci, me zai hana a karɓi kaddara?
A'a, wannan ba kaddara ba ce, saboda ni zan gaya maka yadda abin ya kasance. A ranar Juma'an nan abin da ya kasance a gurin aiki na, su sun sani. Su sun san aljanun da suka tura a gurin aiki na, su suka haɗa wannan sihiri a gurin aiki na, kuma suka haɗa sharrin da aka zartarwa da wannan hukunci. Farko an haɗa sihirin da wannan aiki na Inusa. Inusa, aikin maganin Inusa, da shi aka fara buɗe sihirin, sai aka haɗa da nawa aikin, kuma daga nan aka fasa fasu, daga fasa fasu sai zuba aikin fasu, daga zuba aikin fasu shikenan, gama zuba aikin fasu sai atishawa, sai kugin cikin aljani, shikenan aka ce an yanke hukunci. Shikenan alƙalai da lauyoyi suka yanke hukuncin cewa Abba Gida Gida a da masa kujerarsa ce, ba za a karɓi wannan kujera ba, a ban masa. Wallahi wannan abin shi ya faru. Aikin Inusa da buɗe gida farko gurin aikinmu da aikin Inusa da nawa aikin, aka jefi nawa aikin da aikin Inusa, sai fasa fasu. Daga fasa fasu ɗin nan shikenan, wa'anda za su yi sallama daga duniya suka yi sallama daga duniya daga fasa fasu. Daga zuba aikin fasu ɗin nan shikenan, daga wannan zuba aikin fasu ana gama sai atishawa. Daga atishawa shikenan aka je aka ce ai an yanke hukunci, Abba Gida Gida ne, kuma aljanu ne suka yanke wannan hukunci a bakin alƙalai. Saboda haka Nasir Gawuna, ka kwantar da hankalinka. Wannan shari'an ma irin waccan ce da aka tura aljani da bakin jami'in hukuma aina i faɗi wannan sakamako, aka ɗaukaka ƙaran nan, aka bayyana gaskiya har karo biyu. Nasir Gawuna gaskiyarsa ta bayyana. Yanzu kuma suka kuma sawa aljanu suka je suka kuma wannan yanke hukunci karo na uku, wanda ni sun san na san haka, ba za su ba wanda ya isa ya karyata ni a cikin su.
To, yanzu misali me kike fata?
Ni yanzu abin da nake fata, shi Nasiru Gawuna je ya ɗaukaka ƙara, ya ɗaukaka ƙara.
Ana magana cewa wannan ita ce kotun ƙarshe, daga ita
Ai ba lallai sai kotun zaɓe ba, ba lallai sai kotun zaɓe ba, ga kotuna nan bula adadin, ije ya sake shigar da ƙara a wata kotun. Ba lallai sai kotun zaɓe ba, kotun zaɓe ta gama nata, yana da damar da zai kuma shigar da ƙara. Wannan ƙofa ce a buɗe.
Idan ya ɗaukaka ƙarar, kina ganin cewa zai iya samun nasara?
Zai samu nasara, saboda ni nan ni wannan bayanin da ne, ni su zo su ƙaryata ni, ni wani ya zo ya ƙaryata ni, ice wannan nasarar da Abba Gida Gida ran Juma'a nan, ice Allah ne ya bashi nasarar, ba sihiri da tsafe-tsafe da aka yi da ni, aljanu ne suka yanke hukuncin ba. Wani ya zo ya ce wannan nasarar ta Abba Gida Gida daga Allah take, ba daga Allah take ba, daga ni take, daga ni take, da ni aka yi tsafe-tsafe da sihirin da aka bayyana wannan sakamakon zaɓe. Saboda haka an yanka ta tashi, Abba Gida Gida ta leƙo ta koma. Wannan abu babu gaskiya a cikinsa, kuma ba mu yarda da shi ba, ba mu yarda da shi ba. Kuma Nasir Gawuna ma bai yarda da wannan ba, duk wani magoyin bayan Nasir Gawuna bai yarda da wannan.
Bayanin wata baiwar Allah kenan, wadda kuma abin ya fara cike da mamaki. Ana dai tunanin wannan kalamai da wannan baiwar Allah take yi, musamman ma a wannan lokaci, ana ganin cewa kamar mace ce wadda ta taɓu, kuma wadda wasu ke kallon cewa ya kamata a je a duba ƙwaƙwalwarta, domin kuwa ana magana ne akan cewa wato kotun ƙoli ta yanke hukunci wadda daga ita sai Allah ya isa.
Amma tana magana akan cewa wannan wato shari'a da ake yi bata kammala ba, kamar yadda take faɗi a bakinta, wanda tuni wasu suka fara ɗora wannan audio suna yi mata dariya, musamman ma a wannan lokaci.